Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da safiya, da fatan mun tashi lafiya. A cikin wannan short video da ina so in gaya mutane wasu abubuwa da za su amfane su. Musamman yadda kasuwa ta zo ta dame. Yana da kyau a ce haƙƙi ne duk wani followers naka da kake da shi, musamman harkar cryptocurrency, wanda ya bi ka kuma ya yarda da magana kake faɗa. Idan wani abu ya faru ko wani abu yana ƙoƙarin faruwa, ka fito ka kwantar masa da hankali ko gaya masa mene yake faruwa. So insha Allah wannan haƙƙin zan sauke muku. Mutane sun ga yadda kasuwa ta zo ta yi down, BTC da taɓa dala 24,000 da yan ɗaruruwa. So abin da yake faruwa nan shine halayya ce ta ɗan adam, ko kuma in ce halayya ce ta manyan whales. Idan suka fuskanci ba fa su yi kasuwa yadda suke so ba, sun ga dama su bankara kasuwa daidai da yadda suke da buƙata. Me daidai da yadda suke buƙata? Za su iya sayar da abubuwan da ke hannunsu don dole a ƙirƙiri wani downtrend na ƙarfi da yaji za a ƙirƙire shi. Sannan kuma CPI, in ce muku revenue, high revenue kenan ko, na America yayi kasan America ta ita ma kamar tsadar rayuwa ya diran mata a kwanan nan. So kuma idan irin wannan abu ya faru kuma, hankalin su zai juyo kan harkar nan tamu. Ya za a ko da fake news a ja yadda za a yi kasuwar nan tamu ta dumping, komai nasu ya koma. To a nan gurin na da wani abu in part da zan gaya maka. Wannan abin da zan taimaka in gaya maka shine, number one shine dai idan Bitcoin ya taba dala 24,500 ko 25,600, resistance ne mai karfin gaske wanda za ka iya kai longing ɗin BTC ka kuma sa SL ɗin yadda ya kamata, ma'ana stop loss. Abu na biyu kuma shine duk wanda ya san cewar holders ne shi, zai wa manyan projects ɗin da zai siya DCA. DCA shine zaka nemo wani abu daga cikin kuɗin da ka saka, ka je ka ɗan kakkara musu. Misali, ka sayi ko dala 20 20 misali, ko dala 50 50 misali, to zaka iya nemo ka ƙara musu dala 15 biyar ko dala 20 20. Shine ake kira da DCA. And then wanda kuma bai holding ba, yanzu ya kamata ya je nemi tokens, coins masu kyau, zai tabbatar da cewa ya samu wasu projects masu kyau ya siya. Ma'ana shine idan ka san baka da project, baka da wanda zaka ka siya project, ka yi magana a WhatsApp a namba ta mai 08069849170. Insha Allah zan duba maka project masu kyau da ya kamata ka saka kuɗi a ciki. A ƙasan description nan za ga akwai abubuwa da na ajiye da dama ka kalla. To ina baka mai mora ita harkar ƙasar cryptocurrency ya ka take. A tarihin crypto, a iya tsawon sani na ɗan sanin ƙaramin sani na, ba a taɓa yin bear market irin wannan ba. Ba a taɓa shiga bear market irin wanda ya girgiza al'umma, wanda mutane kuma suke son a shiga bull run, a shiga bull run, a shiga bull run irin wannan ba. Amma abin ya ki cira. To wannan shiri ne whales kenan. In sun gana masu juya kasuwa duka inda suka so. To don haka dai ka kasance in kana buƙatar update, za ka iya duba Arewa Computer, ka yi subscribing ko a YouTube ko a TikTok ko a Telegram. Insha Allah dukkan nan da na gaya ma, ko a Twitter, insha Allah duk zaka same mu. Mukan iya ba da update kyauta. A yanzu ba mu da wani course da muke na kuɗi, forex ne muke koyawa. Shi kuma wannan mun riga mun yi nisa, mun kai wajen wata 3, ba da mu da sake ɗaukar ɗalibi yanzu. To duk abin da za mu maka nan kyauta ne za mu koya maka. So da wanda yake da buƙata zai iya mun magana a nan namba ta mai 080 69 H4 9170. Da haka Allah ya sa mu dace. Ina cewa idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Yanzu ne ya kamata ka san me ya kamata kai. Yanzu kam za ka samu project masu kyau, kai longing din wasu kuma coins masu kyau. Don haka in kana da buƙata kawai ka mu haɗu da kai, insha Allah komai zan ma kyauta ne insha Allah. Da haka nake cewa na kawo ƙarshen wannan bidiyon. Arewa Computer sign out.